Alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Hukumar shirya jarabawar babbar sakandare ta Najeriya NECO ta ce za ta haɗa kai da jami'an NSCDC da na DSS domin kawo ƙarshen satar jarabawa a ƙasar. An gano cewa Naira miliyan 206 da aka sanya a cikin kasafin kuɗin walwala da jin ƙai na kan al'umma an saka su ne saboda siyan makamai na sojoji. Hukumar kula da filaye a Najeriya NELDA ta ba wa 'yan ƙasar tabbacin cewa Najeriya ba za ta yi fama da ƙarancin abinci ba a shekara mai zuwa. Hukumar Hisba a Kano ta ce ta kama wata mota maƙare da kwalabe na giya guda 1,500 ana yunƙurin shigowa da su cikin jihar. Wasu 'yan Boko Haram sun hallaka matan mayaƙan ISWAP a wani harin ramuwar gayya da suka kai musu. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Najeriya ya ce har yanzu ba a kawo ƙarshen yunwa da talauci da ake fama da shi a yankin Arewa maso gabas ba. Kanun labaran kenan ku saurara, sai kuma ku biyo ni domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafe da su. A yau dai muna Talata 12 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Disamba shekara ta 2022 miladiya. Hukumar shirya jarabawa ta ƙasa NECO ta ce za ta kawo ƙarshen satar jarabawar da ta hanyar tura jami'an hukumar tsaron farin kaya da kare dukiyar al'umma NSCDC zuwa cibiyoyinta. Sannan hukumar ta ce za ta haɗa kai da jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS domin shiga cikin lamarin. Jaridar Punch ta rawaito cewa Ibrahim Wushishi, wanda yake a matsayin babban shugaban hukumar ta NECO, ya bayyana irin ci gaba da aka samu a wajen wani taron ƙarawa juna sani da aka gudanar a garin Oyo na jihar Akwa Ibom. Shugaban hukumar ta NECO ya yi kira da a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance matsalar taɓarɓarewar jarrabawa a ƙasar. Wushishi ya ce akwai buƙatar a gaggauta daƙile matsalar domin tabbatar da ci gaban ƙasa baki ɗaya. A nan kuma za mu ji cewa a cikin wata sanarwa da kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu ta fitar ta ce kundin tsarin mulkin Najeriya bai wajabta ɗan takararta ya halarta muhawarar da wata ƙungiya ta shirya ba. A wata sanarwar da RSTV ta fitar kwana-kwanan nan ta buƙaci dukkan 'yan takara da su mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar su kuma halarci muhawarar. Muhawarar da ta shirya a baya dai Tinubu ya ƙi amsa gayyatar tun farko, har ma ya sha alwashin ba zai halarci wasu muhawarar ba. Tinubu ya ƙi amsa gayyatar muhawarar a karon farko wanda aka shirya akan tsaro da tattalin arziki a ranar 6 ga watan Nuwamba. Ya ce muhawarar ta ci karo da jadawalin yaƙin neman zaɓensa. An maye gurbinsa da Kola Abiola, ɗan takarar jam'iyyar People Redemption Party, sai kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya samu wakilcin abokin takararsa gwamnan Ifeanyi Okowa na jihar Delta. APC ta zargi gidan talabijin ɗin da nuna son kai ga Tinubu kuma ta sha alwashin ba za ta halarci duk wani muhawara da RSTV ta shirya ba. A nan kuma za mu ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ta gano yadda aka cusa Naira biliyan 206 da aka sanya a ɓoye a cikin kasafin kuɗin ma'aikatar walwala da jin ƙai. Majalisar ta ce an sanya kuɗin ne da gangan domin sayen makamai da kayan aiki na sojoji. Wannan ya fito ne lokacin da Majalisar Dattawa ta gano cewa kasafin kuɗin ma'aikatar ya samu wani baƙon kuɗi har Naira biliyan 206 da aka ƙara ba tare da cikakken bayani ba. Sadiya Umar Farouq ta bayyana mamakin gano abin da Majalisar Dattawan ta yi lokacin da aka nemi ta yi bayani yadda kasancewar maƙudan kuɗaɗen a cikin kasafin kuɗin da ma'aikatar ta.
Sadiya ta ce a wani rahoto da manema labarai suka rawaito, ministan ta ce ita ma ta yi mamakin yadda ta ga maƙudan kuɗaɗen a ciki. Mamakin yadda ta ga kusan naira biliyan 206 ciki kuma aka yi ikirarin na siyan makamai ne da kayan sojoji kuma a ma'aikatarta ta jin ƙai. Shi ma babban sakataren ma'aikatar Sani Gwarzo ya bayyana yadda aka samu naira biliyan 206 a cikin kasafinsu a matsayin wani kuskure da ya kamata a binciki ma'aikatar kuɗi kan wannan batu. Ya ce yana da kyau gwamnati ta yi tsari mai kyau na yaƙar cin hanci da rashawa a tsakanin hukumomin gwamnati da kuma bin diddigin yadda suke kashe kuɗaɗensu wanda aka sanya a kasafi. Hukumar kula da filayen noma ta ƙasa NALDA ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa ƙasar ba za ta fuskanci matsalar ƙarancin abinci ba a shekaru mai zuwa. Duk kuwa da irin ɓarnar da ambaliyar ruwa ta yi a filayen noma a faɗin ƙasar. Hukumar ta ce ta samar da fili 500 na noman alkama wanda za a yi noman rani a jihohin Adamawa, Yobe, Jigawa, Gombe da kuma Taraba domin samar da abinci. Sakataren zartarwa na hukumar Prince Paul Ikonne ne ya bayyana hakan, inda ya ce an kawar da matsalar ƙarancin abinci a shekara mai zuwa. Ya ƙara da cewa hukumar a bana ta samar da injina da kayan aikin noma a shiyoyi shida na ƙasar don haɓaka samar da abincin. Ikonne ya bayyana haka ne a yayin wani taron manema labarai a jiya Abuja, inda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shirya tsaf domin baje kolin nasarorin da NALDA ta samu cikin shekaru 2 da suka gabata. A cewarsa, an samu gagarumin ci gaba wajen samawa matasa da mata ayyukan yi ta hanyar noma. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasa zai aza wani harsashi wanda hukumar za ta yi aiki da manoma sama da 50,000, banda kuma wanda za su ci tallafin gajiyar filin kiwo. NALDA ta dawo da ayyukanta sosai ne a ƙasan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da nufin ƙarfafa gwiwar matasan Najeriya da su rungumi harkar noma da magance matsalar filaye. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A nan gida jihar Kano kuwa za mu ji cewa hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta kama wata tirela makare da giyar da ake ƙoƙarin shiga da ita cikin jihar. An kama motar ne mai ɗauke da kres 1,500 wato kimanin kwalba 18,000 a ranar Lahadi akan hanyar Gwarzo zuwa Kano. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da sashen yada labaranta ya fitar ranar Litinin ɗauke da sa hannun babban kwamandan ta Alhaji Haruna Muhammad Ibn Sina. Sanarwar ta ambato babban kwamandan na cewa motar ta kama da aka kama gaba ɗayanta giya ce, kuma irinta suna da kusan tirela 10, ba don aikin da Hisba ta yi na kama ta ba da duka a Kano za a shanye ta. Ibn Sina ya ce ya kamata jama'a su san cewa har yanzu sayarwa, rabawa, dakon giya haramun ne a cikin jihar ta Kano, kuma duk inda aka suka ganta za su kama nan da nan, nan da ɗan lokaci kaɗan kuma su yi bikin farfasa ta.
Wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram sun hallaka akalla matan mayaƙan ISWAP guda 33 a dajin Sambisa domin ɗaukar fansan kisan Malam Abubakar Munzir da wasu mayaka 15 da aka halaka a wani artabu da aka yi. Tun a ranar 3 ga watan Disamba, wani babban ɗan Boko Haram da ke kula da raunin Mandara, Ali Ngulde, ya jagoranci ɗaruruwan mayaka ɗauke da makamai domin yaƙar 'yan ta'addan ISWAP da ke dajin Sambisa. Farmakin ya fara ne bayan an yi ƙoƙarin yin sasanci tsakanin ƙungiyar Boko Haram da ta ISWAP kan cewa su shirya yin mubaya'a ga shugabannin ISWAP. Bayan wannan arangaman, 'yan Boko Haram sun ƙwace motoci ƙirar Hilux guda huɗu daga abokan hamayyarsu kuma suka ƙone su. Wata majiya ta ce jim kaɗan bayan wannan nasarar, Boko Haram ta sake shirya mayaka daga sansanin Abu Iklima da ke Gaizawa, Gabchari, Muntari da Malam Masari domin su kai hari kan 'yan ƙungiyar ta ISWAP da ke Ukuba Arra da Sabil Huda da Farisa, inda aka halaka mayaka. Wannan kenan. A yau kuma za mu yi cewa ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola a ranar Litinin ya umarci hukumar kula da gidajen gyaran hali da ta sauya dakaru mata waɗanda ba za su iya kashe mutum ba a yayin aiki. Ministan ya ba da wannan umarnin ne a wurin taron bayyana sabon tambari da kaki da kuma ƙaddamar da gidaje ma'aikata ICT da motocin operation a hedkwatar hukumar da ke Abuja. Manema labarai sun rawaito cewa jami'ai 25 ne waɗanda suka nuna ƙwazo da jajircewa wajen daƙile harin 'yan bindiga a gidan yarin jihar Neja, kuma sun sha yabo da kyauta daga wurin ministan a wurin taron. Da yake jinjina wa jami'an, Aregbesola ya nuna damuwarsa kan halayyar wasu jami'an gyaran hali waɗanda ke tserewa idan 'yan ta'adda sun kawo hari. A cewarsa, gidan yari ya zama wuri mai haɗari a yanzu kuma ya kamata dakaru su yi harbi tare da sheƙe ko waye ya yi yunƙurin kai hari wuraren. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin ƙai a Najeriya ya bayyana cewa har yanzu ba a shawo kan matsalar jin ƙai a yankin Arewa maso gabas ba, yayin da mata da ƙananan yara suka rasa mahallansu a shekarar ta 2022. A cewar rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya, a cikin shekarar 2023 miliyoyin mutane a Najeriya za su ci gaba da fuskantar talauci, yayin da da dama kuma za su yi ta faɗi tashin neman abinci. Arewa maso gabashin Najeriya ya kasance ɗaya daga cikin manyan matsalolin jin ƙai a duniya, inda aƙalla mutane sama da miliyan 8 ke buƙatar agaji a shekarar ta 2023. Matsalolin da mata da maza da yara ke fama da su a kowane rana a faɗin jihohin Borno da Adamawa da Yobe har yanzu na ƙaruwa, a cewar rahoton. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar kusan dala biliyan 1.2 domin tallafawa mutanen miliyan 5.4 a faɗin Najeriya. Rahoton ya ƙara da cewa a shekarar 2023 mutane miliyan 339 a faɗin duniya za su buƙaci agajin jin ƙai, wanda ya ƙaru da kusan kashi 24 a cikin ɗari idan aka kwatanta da bara. A cewar rahoton, buƙatun jin ƙai sun ƙaru matuƙa saboda yaƙin da aka yi a ƙasar Ukraine da kuma tasirin matsalar sauyin yanayi a yankin gabashin Afirka da yankin Sahel da Pakistan da kuma Najeriya. To masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin Eta da ta tace zo gare ku, Khadija Ahmad Tahir, sai inda na karanto Amina Tar Mamar Suwa nake cewa sai mun sake saduwa da ku.